In mace fara ce, haskenta zai fito sosai, ya yi glowing, skin ɗinta ta rinka shining kamar like skin ɗin Umar na Gudu. In kuma mace baƙa ce, za ta ɗan yi lightening kaɗan, ta yi fresh, ta zama chocolate color. Hatta maza ma za su yi amfani da wannan ingantaccen body lotion ɗina. Gaskiya ya kamata ku garzayo, kwastomomi na. Don har in ku yi amfani da wannan man, wallahi ina da garanti sati ɗaya zan baki. So kamar yadda kuke gani, wannan kuma shine shower bath ɗina. Shower bath ɗina wanda shi ma yana lightening. Ga matan da ba su da ra'ayin su yi haske sosai, za su yi amfani da shower bath ɗin ma is okay. Hatta maza ma za su yi amfani da wannan shower bath ɗin. So kai ni kaina ina using da shi yauwa. Sannan akwai knuckle oil ga waɗanda suke fama da black knuckles, baƙin hannu da ƙafa. Kun ga wannan knuckles oil ne wanda ake shafa shi iya hannu da ƙafa. Sannan akwai knuckle cream ɗin shi wanda kwantenan shi ta ƙare min, amma in rai ya kai mu gobe zan zuba shi cikin kwantena. So wancan knuckle cream ana shafa shi ne after one hour sai a wanke, sai a applying da oil ɗin nan. Ga waɗanda suka ci karo da wannan bidiyo na na yanzu wanda ba sa following ɗina, ku shiga cikin account ɗina, za ku ga bayanan knuckle creams da kuma knuckle creams ɗin. Sannan da face cream ɗina, shi ma ya riga ya ƙare ne, sai gobe zan yi aikin shi. So ga wanda suke buƙatar face cream ɗin, su ma za su iya shiga cikin account ɗina, za su ga yadda face cream ɗina yake. Kuma face cream ɗina step biyu ne. Akwai step one wanda yana lightening kuma yana cire duk wani rashes da ke kan fuska, yana removing. Sannan yana cire oil face, maiƙon fuska, yana cire dark spot, taban ƙuraje, glass, yana gyara fuska sosai kuma yana sa haske. Step 2 ɗin shi kuma na face cream.